Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 62. Washe gari misalin 10 dare tana kwance a kusa da shi. Shi ma yana zaune suna kallon Ziwot. Ganin an gama shirin da sai kallo sanya ta sauya tasha. Kamar ta yi akan gaba wata tasha arna ta shiga daidai inda aka nuno mace da mace suna alfasha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan a tsawace yake kashe ba shiri ta kashe duk ta ruɗe. Ta ce subhanallah, yaya na ga ka ruɗe? Ba dole na ruɗe ba, na ga mafi munin abin da na fi tsana kuma na fi kyamata fiye da kowane zunubi a duk faɗin duniya. Gabanta ne mummunan faɗuwa, a rikice ta ce ka yi haƙuri, wallahi ban san haka tashar take ba. Ya kashe kallon ma baki ɗaya ce mu je, kallon ma ya fita raina. Allah ya tsine wa tashar da masu aikata irin zunubin. Gabanta ne fara ta ce ya me kun ka nema musu shirya? Ya ce ba na yi ko ban taɓa ba, na tsane su, na tsani wanda ya mu'amala ma da mai aikata su. Kin san ko girman zunubin abin nan? Ambatar sama na ji an yi sai tsigar jikina ta tashi. Ina kamata su fiye da yadda zan kyamaci kashi. Mu bar magana dan Allah, hankali na tashi yake. Hankalin Nur ne ya kololuwar tashi, kuka ne a ranta amma bata ba shi damar fitowa ba. Suna shiga ta ga ya kwanta ya ja bargo ta nufi ban ɗaki. Cikin sassayen muryarsa ya ce me zaki a ban ɗaki? Ta ce fitsari. Ya ce oke. Tana shiga ban ɗakin ta rufe bakinta tare da sakin kuka mai zafin gaske. Ta rufe bakinta gam yanda ba zai ji kukan ba. Sosai ta kuka tana da nasarar rayuwarta ta baya. Karan farko da ta tsanar momi ta cuce ta, ta ɓata mata rayuwa. Ta ƙara rushewa da kuka tana durƙushewa. Ƙarar murɗa ƙofa ne sanya ta matuƙar ruɗewa, ta juyo a rikice tana kallon ƙofa. Kallon mamaki yake binta da shi kafin ya matso kusa da ita. Ya ce kukan me kike na ga idan ki sun yi ja haka? A rikice ta ce ba komai, ƙwaro ne faɗa min ido da na shigo. Matsowa yana kama haɓarta ya ce buɗe mu gani. Ta buɗe idan ya duddubawa. Ya matsar da ita jikin wajen famfo ya ɗebo ruwa ya watsa mata. Sai da ya hakan ya kai su huɗu kafin ya ce ya fita. Ya sauke ajiyar zuciya ce kin gama abin da zaki? Ta gyaɗa mishi kai ce to mu je mu kwanta ko? Gyaɗa mishi kai ce suka fito tare, sai da ya kashe gulab ɗin ɗakin kafin ya ja musu bargo. Washe gari ba ta samu zuwa school ba, ta tashi jikin nata babu daɗi. Ya ba ta magani ta sha dinga tarairayarta. Kullum haka suke rayuwarsu daga safiya zuwa dare. Wata guda cif da mai aikin Nur ke aiki a cikin gidan, kuma sosai take jin daɗin mu'amala da ita. Saboda biyayyar da take mata tsantsa ga kulawa da take bata musamman, hakan ya sa Nur ta fara sake mata. Har su zauna wani lokacin a falo ta ce su yi hira. Yanzu suna tsammanin warkewar Nur daga ciwon ta. Amma duk da haka ba su daina treatment ɗin ba, sun dai sauka daga na wata 2 sun koma na watanni na wani watan 2, wanda shine tabbacin warkewarta. Ba su gwada ba yanzu don ba sa ma buƙatar gwada shi dai ba su iya mata tsawa ba ko abin da duk ya danganci wanda zai tada mata ciwon nata. Ita kuma tana tsoron hakan, sai dai a jikinta take jin sauyi. A cikin kanta yanzu take ji ya koma normal kamar na mutane, alhalin yadda take ji a baya. Sai yanzu ta lura da tabbas yanzu ta samu lafiya, don a lokacin baya ta san bata isa ta yi dogon tunani ba kanta zai fara ciwo. Tana ji kamar ya tarwatse, amma a kwanan nan ko don yawan tunanen-tunanen da take yi ne ya tabbatar mata da an samu ci gaba. Zaune take a falon, dawowarta daga makaranta kenan, ta gaji yau ko don jarabawa da suke yi ne kanta sosai yake zafi, ga gajiya ga kuma cikinta da ke da wata 6 da kwanaki yanzu ya fito ya fara takura mata, yasa duk ta yi ta gaji. A falon ta bace tana sauke numfashi, mai aikin da ta shigo wacce take kira da Ummi ke mata sannu, ta gyaɗa mata kai tana lumshe ido. Zama ta a gefenta ta ce ko kina buƙatar wani abu ne hajiya? Buɗe ido ce ta kalle ta ce a na gaji ne kawai, sai kafafuwa na da na ga sun ɗan kumbura.
Ta kalar tausayi ta ce, "Ya haƙuri Hajiya, ko ne miki tausa? Ƙafafuwan sai su daina." Murmushi ta mana ta ce, "Na gode." Ta matsa gefenta tana mata tausa wanda suka suma kumbura. Shiru ba mai magana. Ta nuna ta ce, "Na tambaye ki mana Ummi." Ta ce, "Ina ji Hajiya." Ta ce, "Amma a ƙauyen naku kun yi karatu?" Gabanta ne fa ta ɗago ta ce, "Iyakaci na firamare." Nur ce ta jinjina kai ta ce, "Idan na ce za ki koma makaranta za ki so haka?" Murmushi ce ta ce, "Sosai ma Hajiya." Nan ta sake ajiyar zuciya ta ce, "Insha Allah idan na yau lafiya za mu je tare da ke da mijina ƙauyen naku, mu nemi izinin iyayenki. Mu sanar da su kina gidanmu, idan muka dace ki komo ki ci gaba da aikin. Tare da karatu za mu ɗauki nauyinki." Nan ta zabga godiya, Nur ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ba na son godiya." Sai shiru. Suna nan zaune sai ga Hisham, shi ma kamar da alamu gajiyar ce ta tare da shi. Fuskar nan tashi a haɗe. Nuna ganin shi ta sallame aikin ta kalle ta ce, "Barka da dawa dakta." Yana zama gefen ta ce, "Me wannan take a ɗakin nan?" Numfashi ta ja ta ce, "Kafafuwa ne yani da yana daga makaranta na gaji. Sun kumbura shine take mun tausa." "Kuma sai ita ce za ta yi miki tausar, me yasa ba ki ji? Me yasa ba ki jira na dane miki ba? Tunda kin san duk inda nake ina hanya." Ta haɗe fuska ba tare da ta ce mishi komai ba. Ganin haka ya sanya ya sakin rai janyo ta jikin sai ce, "Ya gajiya?" Ta ce, "Da sauƙi." Lakuce mata kumatu ya ce, "To saki ran mana, me na haɗe fuska?" Murmushi ta yi murmushi ya ce, "Mu je ciki, yau da tsaraba ta musamman na zo miki." Ta yi murmushi suka shiga ciki. Lokacin da suka gama jarabawa tare da Iman suka dawo gida suka ƙara bankwana. Washe gari za ta wuce Kedi. Suna zaune suna ta hira, Nuna faɗa mata sayayyar da za su yi na siye da za su tafi Dubai. Sayayyar kayan jarirai, Iman na ƙara dudduba abubuwa suna list kar su manta. Mai aikin Nur ce ta shigo, sai a lokacin suka taɓa haɗuwa da Iman. Kallo ɗaya Iman ta mata, musamman da ta wanke da tsadaddun kayan Nur, ta san ba kalan labarin da aka bata ba ce. Kallon ta ce ta kalli Nur ta taɓe baki ta ce, "Allah ya kyauta." Nur ta ce, "Ko wanke wanken zaki?" Ta ce, "Iya Hajiya." Ta ce, "Jojo kiki." Ta wuce, Iman ta bi ta da kallo tana kallon Nur. Ta ce, "Cabɗi. Wada wannan gogaggiyar ce kike take miki aiki? Ke yanzu ina wannan ce miki kalar ƙauye mai zubi da karuwa?" Nuru ce ta zaro ido ta ce, "Sharri da mummunan zato dai ba kyau. Dan baki ga yanda ta zo, kayana ne fa na bata da kuka kayana ne fa na bata su take sawa. Shi yasa ta sauya da kuma sauyin cima ta koma haka, amma da kar ki ganta. Na Allah mu bar maganar, mu je maganar sayayyan mu." Iman ta share ta suka ci gaba da listin abubuwan da za su sayo. A haka Aisha mai same suka haɗu suka ci gaba da shirye-shiryen sayayya. Wace gari Iman ta juya Kedi, kasantuwar jirgi ta bi. Har airport sunu suka kai ta kafin su juya suka wuce gidan Ammi. Nan suka yi ni sai da suka yi dinner kafin su juya gida. Yau ta kama tafiyar su London, kuma Aisha ya ce mai aiki ba za ta zama masa gida ba, dole ta je inda ta fito. Sati 2 za su yi. Ranar da suka dawo sai ta dawo. Don son kwanciyar hankalin Nur ta amince da hakan bayan ta ba shi kuɗi, ta ba ta kuɗi masu yawa. Direba ne ya kai su airport, suka gama komai jirgin su ya ɗaga zuwa Dubai. Tafiyar awa 7 suka yi kai musu a babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abu Dhabi. Kai tsaye suka wuce inda suka sauka. Sai da suka huta sosai, salloli suka yi kawai suka kwanta, sun jima suna baccin gajiya. Lokacin da suka farka rana ce, abinci suka ci suka koma bacci, sun huta sosai har sai da suka gaji da hutun. Da safe sun gama karyawa sosai, ta kyau cikin abaya brown, shi kuma cikin tsadaddun ƙananan kaya da suka yi mishi kyau. Nur ta yi musu jagora nan, ta fi sanin ƙasar sosai ko don zamanta da suka yi, kuma suna yawan zuwa akai-akai. Shi Hisham zuwan shi ƙasar bai ma fi sau biyu ba, ko hotel ɗin da suke sauka ma ita ta kawo su, nan tun a Najeriya ta sa Daddy ya biya musu na sati 2 da za su yi, duk da baya ƙasar yana UK. Shaguna kala-kala Nur ta kai su, shi kanshi mamaki yake da duk inda ta kai sai ta bulle.
Kuma yadda take jin Larabci kamar Balarabiya, bai taɓa tsammanin tana jin Larabci haka ba. Tare suka dinga jibgar siyayya kamar za a haifi yara 10. Sai dai ta san Daddy ya riga ya zuba mata kuɗin sayar a akawun ɗinta. Maƙudan miliyoyi, amma kuma nauyin ta faɗa masa take. Sai ta ga kamar zai ce sun raina arzikinsa. Dabara ce ta ce su je a ciro kuɗin akawun ɗinsa. Ya ce, me kwandi shagon da muka je a yi transfer? Ta ce, a'a honey, na fi ganewa siyayya da kuɗi. Ya jinjina mata kai ce, to yanzu mu yi sayayya. Mun yi sayayya, kike so a yanzu idan muka yi musu transfer a gaba sai mu ciro. Ta ce, ATM ɗin zaka bani tunda ka ga bankin nan gefe. Zan shiga na ciro cikin 'yan mintuna. A ki bari ni na ciro, sai ki jira. Shagwaɓe fuska ce ta ce, ba fa ka san yadda kuɗin suke da kyau ba, ka bari na ciro shaf shaf. Gamsuwa da hakan ya ƙyale ta ta wuce bankin, shi kuma ya jira ta a nan. Nan ta ciro kusan miliyan 10. Lokacin da ta iso ya bi ta da kallon mamakin ƙarancin kuɗin da ta cira, amma kuma ya ga ya jibgi guda a jakarta. Ta masa murmushi ta ce, wai kaga ta sayayyar tsada gare ta. Hararar ce ya ce, bebin nawa zan yi wa sayayyar miliyan 3? Ta shafa sajen ta ce, sorry daddyn baby, ai fara ce zami. Kuma fa kayan ƙasar arha ne da su, ba ƙananan kaya ba ne. Ta samu ta lallaba suka ci gaba da siyayyarsa. A ranar kanta sai da suka yi sayayya kusan miliyan 4. Komai da komai na yara, tun daga kan kaya har kayan wasan yara. Kullum sai sun fita sayayyar kaya bayan sun shakata sun sha soyayya. Rabi shakata rabi soyayya. Satin su guda da zuwa Daddy ya iso har hotel ɗin ya same su, don shi a gidan shi. Nan nan ya sauka. Nur sosai ta ji daɗin ganin shi. Tana murnar ganin sa. Shafa kanta ya ce, na yi missing ɗinki daughter. Sai murmushi ta ce, ni ma haka Daddy, ya UK ɗin? Alhamdulillah, ya Najeriya? Ta ce, lafiya ƙalau. Ya kalli shi ce, sannu ko? Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Ina jin daɗin yadda nake ganin ku kuna matuƙar sanya ni farin ciki da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Ya murmushi ya ce, amin. A kunyace Nur za ta faɗa a Daddy game da ciwon ta, Hisham ya rare ta. Ta fasa, ta rasa me yasa baya son Daddy ya sani, kuma ta san dan kar ya ce zai bashi wani abu. Ita ya dafa yana kallon shi ya ce, ka fa iya kiwo son. Jiyan da mama na da ba ta da ƙiba, amma yanzu kalli yadda ta yi. Ya murmushi. Ya san kara ce Daddy ya hana ya yi magana game da cikin nata. Duk da ya san da shi, dan da kanta ta faɗa masa ya kusa yin jika a waya. Amma a fili bai yi maganarsa ba. Nur ce ta ce, kai Daddy, yanzu haka nan na yi ƙiba? Yi mana sosai ma mama na. Ta yi murmushi, shi ma yana kallon shi ya ce, kai da son ka guji kasuwanci ko ka fi ganewa kula da majinyata. Hisham da murmushi a fuskarsa ya ce, ka san Daddy, shi na saba, ba zan iya barin shi ba. Jinjina kai ya ce, haka ne, amma yana da kyau ka haɗa biyan. Duk da aikin taimakon musulunci ne kake, Allah ya muku albarka. Ya ce amin. Ya kalli Nura fakaice, ya kalli cikinta tare da yi mata murmushin soyayya irin na ya da uba, ce, daughter, wace ƙasar kike tunanin zaki haihu? Kin ƙi ki faɗa min a waya ko? Ta shiru tana kallon Hisham. Ta ce, Daddy, ka tambaye shi tukunna. Ya ce, na zata ya kun yi magana da shi. Ta girgiza kai. Ya kalli Hisham da ya shiru yana ƙara jinjina irin girmama shin da Nur take a gaban kowa. Tana fifita shi fiye da komai, kuma bata ɗauki dukiyar da mahaifinta ke da ita a bakin komai ba. Wannan na daga abin da yake ƙara masa ƙaunarta. Daddy ne ya dawo da shi hankalinsa ta hanyar dafa shi ya ce, wace ƙasa kake tunanin son? Ya ce, duk inda aka ga ya dace Daddy. Shiru ya ce, to tunda kun bani zaɓi, bai wuce dai abin da na yanke dama. Ta je Saudiya a Jidda ta haihu kamar inda aka haife ta. Ni ma ta haifa min jika na ko jika ta a can ko? Ya faɗa yana murmushin su na manya. A kunyata ta murmushi, shi ma ya sha maka. Daddy ya ce, ya kuka shiru? Suka ce, Daddy, hakan yayi. Sun jima a garden ɗin suna hira, a nan lokacin suka yi ne kafin Daddy ya yi wa Shan transfer miliyan 20. Shi ma sai da Nur ta bada account number don ƙin bada waye. Daddy na mishi faɗan bai ɗauke shi a uba ba akan su ƙara yin siyayyar jikansa. Ana yi musu sallama da DSS ɗinsa suka wuce masaukinsa.
Dan dama ganin su kawai ya kawo shi ƙasar. A washe gari zai koma UK. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.